To God be the glory, great things he had done.
Ɗaukaka ga Ubangiji domin babban abubuwan da ya yi.
We want to rejoice and give thanks to God for your sake.
Muna so mu yi murna mu gode wa Ubangiji domin ku.
And of course, for our sake too.
Mu ma domin mu kuma.
We are all alive by mercy and grace.
Muna raye ta wajen jin kan Ubangiji.
May we learn to praise him all days of our lives.
Ubangiji ya ba mu koyin da za mu yabe shi duka rayuwarmu.
We are therefore welcoming you into the class of the disciples,
Yau muna marabtar ku wato aji na almajirai,
where we encourage ourselves as disciples from the Word of God,
inda muke ƙarfafa kanmu daga cikin maganar Allah,
where the Word of God as a pointer point us again to the purpose of God for our lives.
Inda maganar Allah take kai mu dalilin na rayuwarmu.
And by the Word of God, we understand what God demands of us on daily basis,
Ta wajen haka kuma muke sanin abubuwan da Allah yake so mu yi a kowane lokaci,
so that we may live a meaningful life,
domin mu zauna rayuwa mai ma'ana,
a life fulfilled,
rayuwa ta cika,
a life that will bring forth the glory of God.
Rayuwar da take kawo ɗaukakar Ubangiji.
So once again, I want to say you are welcome.
Ina so in sake cewa mun marabce ku.
Shall we pray?
Bari mu yi addu'a.
Father, thank you because we know you are with us. And again, you are here to direct us, to teach us. And as your children, we are ready to learn. Speak, Lord, and we shall follow your directive. In Jesus' name we have prayed.
Amen.
Again, I say you are welcome.
Na sake marabtar ku.
2 weeks ago, we began and we were working or looking into a particular topic, Embrace Your Calling.
Sati 2 da suka wuce muna wata kan magana wato karɓar wato kiranka.
If you look at it, embrace your calling is instructional. In other words, there is a call upon your life.
Idan muka duba wannan kan magana wato yana nufin cewa kana da kira cikin rayuwarka.
And when I say call, I really don't mean call into the ministry for you to either become a pastor, an apostle, prophet, or any of the ascension gifts.
Idan na ce kira ba wai ina nufin kira zuwa ga aikin hidima ba ne ko ka zama manzo ko kuma annabi ko kuma shauransu.
It's all encompassing because it also includes that.
Ya wuce haka amma dai saboda ya haɗa da hakan ne.
You might be called into the ministry,
Za a iya kiranka cikin aikin hidima.
and you might also have call of God upon your life for other reasons, for other things.
Za kuma ka iya samun kiran Allah a cikin rayuwarka domin wasu dalili.
So for purpose of clarity,
Domin wato ganewa ko kuma fahimta,
what we are saying here is you knowing the exact thing God ordained for you to do on the face of the earth and do it.
Wato shi ne muke fassarawa domin ka san kiran Allah a cikin rayuwarka da kuma dalilinsa ka kuma aikata.
That will guide you against running into doing what is not apportioned to you by God.
Wannan zai taimake ka na dalilin rashin guje-gujen shiga abubuwan da bai kamata ba.
So many destinies and lives have been ruined because the person involved failed to understand the mind of God, the way of God, the leading of God about his or her life.
Yawancin mutane suna lalata rayuwarsu domin ba san dalilin Allah da kiransu a cikin rayuwarsu ba.
You are called to be a doctor, for goodness sake, and suddenly because you watch a pastor on the screen preaching or teaching, that is all. The next thing, you look for a bell and you look for a space and you say you are starting a church. You have missed it.
Ba mamaki ba ne an kira ka a matsayinka na likita kuma da yake ka ga wani bawan Allah yana yin al'ajabi sai ka nemi ‘yar wata ƙararrawa da wani ɗan kwana ka fara.
And I want to say that is why today we almost have number of churches more than number of men on the face of the earth.
Da haka yau muke ganin yawancin ikkilisiya suna da yawa fiye da yawan mutane a cikin duniya.
And it is rather painful that the more churches we have, the more ungodliness we see in the society.
Rashin abin shine wato muna tare da ikkilisiyoyi amma sai muga cewa ba allantaka cikinsu duka.
We have churches that we cannot really number, but how many of them are truly representing Jesus on the face of the earth?
Muna da cocikan da ba za mu iya kirgawa ba amma su nawa ne suke bayyana Kristi?
The rise and fall of any church or any organization largely depends on the leadership.
Wato dukan wata faɗuwa ta ikkilisiya ko kuma wani A ƙungiya a hannun shugabanni take.
If you are not called to establish a church or ministry or whatever you call it, and you go in to do that, you are operating on your own. God is not there.
Idan ka je ka fara wata ikkilisiya da ba kira ka aka yi ba, wato Allah yana nan kuma za ka ruɗi mutane.
And therefore, it is important for us to know the exact purpose, the exact thing that God ordained that we carry out on the face of the earth before we depart.
Da haka ya kamata mu gane abu na musamman da Allah yake so mu yi a cikin duniya kafin mu kauce.
Let me add here that to every call, there is a price to pay.
Bari in ƙara da cewa duka wani kira akwai farashin da mutum zai biya a kansa.
That one that you just see and you admire and you want to go into it, the question is, can you pay the price?
Wato wannan da ka gani kace kana so, tambayan shine za ka iya biyan farashin wannan?
Do you have the grace to run with it?
Kana da alherin da za ka iya aikata wannan?
Can you make anything meaningful out of it?
Za ka iya yin abu mai ma'ana daga ciki?
So, looking at it from any angle, you will see that it is very, very important for you to know the exact reason, the exact purpose ordained for you on the face of the earth.
Wato ta duba ta kowace hanya a nan za mu gane cewa abubuwan da ya kam aka sa mu zama wato a cikin duniyan nan.
So we have tried to look at this, or we have been looking into this instructional topic for the past 2 weeks. This is the third week.
Wato muna duba wannan umarni cikin sati 2 da suka wuce, wannan shine sati na uku.
And so, in the course of our studies for the past 2 weeks, we dived into some biblical example of men that knows their purpose on the face of the earth. They embrace their purpose, they pursue it, and they were successful.
Cikin tattaunawa mu muka duba wasu misalai na mutane daga cikin Littafi Mai Tsarki, wato sun karɓi kiransu kuma sun aikata haka.
And in the course of our study, we have looked at the man Moses and David.
A cikin wato nazarinmu muka duba Annabi Musa da Dauda.
And I remember telling us that by the special grace of God, since we are not done with the number of men we pick from the Bible, we will continue in the next class, and that is what we are doing for this week and probably next week.
Na gaya mana cewa tunda ba mu gama da misalin mutanen da muka faɗa cikin Littafi Mai Tsarki ba, za mu ci gaba a wannan sati.
And so for today, I want us to study a man.
A yau ina so mu karanci wani mutum.
As we turn our Bible to the book of First Kings, chapter 8.
Kamar yadda mu za mu buɗe littafin mu cikin littafin Sarakuna Sura 8.
And I will love that we read from verse 15.
Ina so mu fara karatun daga aya 15.
And in this scripture, we are going to see a man by the name Solomon, and also we'll see how his father was mentioned, and that is David.
A nan za mu ga sunan mutum Suleimanu kuma da baban shi wato Dauda.
And so in First Kings chapter 8, verse 15 downward,
Haka nan kuwa a cikin Sarakuna Sura 8 aya 15 zuwa ƙasa.
Let us read.
Bari mu karanta.
First Kings 8:15.
Sarakuna Sura 8 aya 15.
And he said, "Blessed be the Lord God of Israel,
Ya ce, Yabo ya tabbata ga Ubangiji Allah na Isra'ila,
which spake with his mouth unto David my father,
wanda ya cika alkawarinsa da ya yi wa tsohona Dauda,
and hath with his hand fulfilled it, saying,"
ya ce masa,
I want us to understand something from this verse before we proceed.
Ina so mu duba wani abubuwa daga cikin littafin nan kafin mu ci gaba.
Solomon here blessed the name of the Lord.
A nan Suleiman ya albarkaci sunan Ubangiji,
He glorified the name of God.
Ya ɗaukaka sunan Ubangiji.
Why?
Saboda menene?
He said, "The Lord once spoke about his father David."
Ya ce Ubangiji da ya yi wa baban shi Dauda magana.
He spake unto his father. The Lord uttered some words to his father.
Ubangiji ya yi wa babansa wata magana.
And that today the Lord is bringing what he has said to the father to pass.
Yau Ubangiji Allah ya cika abin da ya faɗa wa tsohon shi ya cika.
The question now is, what exactly was it that the Lord God spake to his father?
A yanzu tambayar shine menene Ubangiji ya faɗa wa tsohon shi,
which is now coming to pass and caused Solomon to glorify the name of God.
Wanda abin ya cika da har ya kai ga Suleiman yana ɗaukaka sunan Ubangiji.
From here, I understand that
Daga nan na gane cewa
when the life of a man is fulfilling the purpose of God,
idan rayuwar mutum na cika nufin Ubangiji,
it will definitely attract praises unto God from such a man.
Nan take kuwa zai sa mutumin ne ya ɗaukaka sunan Ubangiji.
The fulfillment of God's word in the life of David caused Solomon to glorify the name of the Lord.
Cikar wato alkawari na Allah a cikin rayuwar Dauda ya sa Suleimani yake ɗaukaka Ubangiji.
And Solomon here is saying the word that God has spoken to his father is finding expression in his own life today.
Sai Suleimani yake cewa maganar da Allah ya faɗa cikin rayuwar Dauda yanzu yana samun cikawa ta a yau.
So when we pursue to know what the mouth of the Lord has spoken concerning us,
Idan mun samu abin da Ubangiji yake faɗa game da mu,
when we become contented with the exact thing God has said about us,
idan muka cika da abin da Ubangiji yake cewa game da mu,
when we are deliberate about bringing to pass that which the mouth of the Lord has spoken concerning us,
idan muna kawowa kai tsaye ga cikar abin da Ubangiji ya ce game da mu,
when we do not care to look out to do some other things that people do, but we chose to know what God asks us to do,
idan ba mu ɓata lokaci muna duba abubuwan da mutane suka ce ba, amma muna cika abin da Ubangiji ya ce,
we will cause men to glorify the name of the Lord because of us.
Za mu sa mutane suna ɗaukaka sunan Ubangiji saboda mu.
It is therefore a prayer from me for you today
Da haka addu'a ce zuwa gare ka gare ni yau,
that the purpose of God for your life shall be fulfilled.
Cikawar Ubangiji cikin rayuwarka za ta cika.
Where God is taking you, you are getting there.
Inda Allah yake ɗaukaka za ka kai gurin.
No power will stop you.
Ba wani ikon da zai tsaye da kai.
It doesn't matter the number of people that join hands together. The moment you are pursuing the fulfillment of God's purpose, they will soon find themselves on the ground. You are going to be fulfilled.
Yanayin yadda mutane suka haɗa hannunsu a game da abin da kake, idan kana bin nufin Allah, dukansu za su faɗi, za ka cika.
The only thing is you make sure you do not get yourself separated from God.
Abu na ɗaya shine ya kamata ka sani kada ka raba kanka da Ubangiji.
That must be your hiding place against the storm of life.
Wannan shine zai sa ka kauce daga iskar duniya.
But if your life is in contrast with God's will, God's word, God's holiness, God's righteousness, then you are open to anything.
Amma idan rayuwarka na tsayayya da nufin Allah da Ubangiji, to haka nan zai sa za ka faɗi.
May we not live a life that does not glorify God.
Kada mu zama rayuwar da ba zai ɗaukaka Ubangiji ba.
So here we see Solomon praising the name of the Lord God of Israel for bringing to fulfillment that which he has spoken to his father David.
A nan ne muka ga Suleiman yana ɗaukaka Ubangiji game da alkawarin da Allah ya yi da babansa.
So let us see now what exactly God said that has come to fulfillment.
Duba yanzu. Menene Ubangiji ya faɗa ko kuma ya alkawarta da abin ya cika?
Verse 16.
16.
Now this is what the Lord said. Since the day that I brought forth my people Israel out of Egypt, I chose no city out of all the tribes of Israel to build an house, that my name might be therein. But I chose David to be over my people Israel.
Tun daga ranar da na fito da mutanen Isra'ila daga ƙasar Masar, ban zaɓi wani birni daga cikin ƙabilan Isra'ila inda zan gina haikali domin sunana ba, amma na zaɓi Dauda ya shugabanci mutane na Isra'ilawa.
Now that's the word spoken by God.
A nan ita ce maganar da Allah ya furta.
God is saying, number one here, I brought my people Israel out of Egypt.
Ubangiji na cewa, na ɗaya a nan, Na fito daga mutane na Isra'ilawa daga Masar.
The release of Israel from Egypt, the coming out of Israel out of Egypt, was not because the people had the capacity to do that.
Wato fitowar 'ya'yan Isra'ila daga Masar ba wai yana nuna cewa mutanen nan suna da ƙarfin yin haka ba ne.
I did that for them.
Ni ne na yi musu wannan.
And since the day I brought them out of Egypt,
Kuma tun daga ranar da na fito da su daga Masar,
I did not choose any tribe to build a house for me where I will dwell.
Ban zaɓi wani mutum ya gina min gidan da zan zauna ba.
But I chose David to be over my people Israel.
Amma na zaɓi Dauda ya zama shugaban mutane na Isra'ilawa.
We are seeing God spelling out his purpose for the life of David.
Mun ga Ubangiji yana bayani akan nufinsa akan Dauda.
That David
Cewa Dauda
was my own choice for him to rule over my people.
Shi ne zaɓina domin ya shugabanci mutane na.
I chose him.
Ni na zaɓe shi.
No wonder all the effort of Saul over David failed.
Da haka wato duk ayyukan Saulu akan Dauda duk suka faɗi.
Look at how fervent Saul was in pursuing David.
Mu duba yadda wato Saulu yake ta bin Dauda, amma ya faɗi sabida
But he failed because David was living to fulfill God's purpose.
Wato Dauda ya zauna domin yana so ya gamshi Allah.
And since that happened to be his pursuit,
Tun da yake wannan abubuwan da ya kamata ya bi ne,
since that happened to be what he was looking for a way to fulfill,
tun da abubuwan da yake so ya cika ne,
God was with him.
Ubangiji na tare da shi.
God stood by him.
Ubangiji ya tsaya gare tare da shi.
God empowered him.
Allah ya ƙarfafa shi.
God covered him.
Allah ya lulluɓe shi.
God delivered him from all strife of tongue.
Ubangiji ya raba shi daga duk wani abin harshe.
God shielded him.
Ubangiji Allah ya yi mar ni'ima.
God did not allow the storm of life to carry him away.
Allah bai bar iskar duniya domin ta ɗauke shi ba.
I tell you by the word of God,
Ina gaya muku ta wajen magana Allah.
if you are pursuing fulfilling the purpose of God,
Idan kana bin cika nufin Allah,
if you are working out what God intended for your life,
idan kana bin abin da Allah ya shirya maka a rayuwanka,
no power can bring you down.
ba ikon da zai sauko da kai.
So it is even safer for you
Haka nan ma ya fi maka ka tsira kenan.
getting to know exact thing God desires for you.
Domin sanin abin da Allah yake so kai tsaye ka yi.
It is in that that you are secure.
A cikin nan ne wato zai zaka samu kariya.
It is in that that you have assurance of divine protection.
A nan ne za ka samu wato cikakkiyar tsaro.
It is in that you have assurance of provision.
A nan ne za ka samu tabbacin tanadi.
As a matter of fact, it is in that that God will even pave a way for you to overcome your enemy.
A nan ne za ka samu ikon cin nasara akan maƙiyanka.
No wonder God decided to make out a friend for David from the camp of his enemy.
Wato a haka nan ne wato Dauda ya samu maƙiyi daga cikin abokansa.
One of my fathers in the Lord just last Sunday, was leading prayers and he touched this aspect and I was shocked by that revelation.
Ɗaya daga cikin babannina wato yana bi da addu'a ya yi wata magana.
He said, God raised Jonathan
Ya ce, ya ce Allah ya ɗaga Jonathan
to be a friend of David
ya zama abokin Dauda
and to work against his own father
kuma domin ya yi aiki ya yi tsayayya da babansa
just to keep David safe.
Domin kawai a kiyaye David.
And that is what God can do for you
Dauda. Abin da Allah zai iya yi maka kenan
if you learn to work towards fulfilling his purpose for your life.
Idan ka koyi yadda za ka cika nufinka a cikin rayuwarka.
So here we see that it was God himself that chose David to rule over his people.
A nan ne muka ga cewa Allah da kansa shi ya zaɓi Dauda domin ya shugabanci mutanensa.
And let us look at verse 17.
Mu duba aya 17.
And it was in the heart of David my father to build an house for the name of the Lord God of Israel.
Wato Suleimani ya ci gaba ya ce, tsohona Dauda ya yi niyyar gina wa Ubangiji Allah na Isra'ila ɗaki.
Yeah, it is one thing for something to come to your heart for you to desire to do it.
Wato wani abu ne zai iya zuwa zuciyanka kuma ikonka ne ka aikata wannan abu.
But much more importantly is for you to know if that thing that comes to your mind is the perfect will of God for you.
A nan ka yake wato ka sani cewa wani abin idan dai nufin Allah ne a cikin rayuwarka.
So it was in the heart of David to build a house.
A cikin zuciyar Dauda ne yana so ya gina gida.
He had the resources.
Yana da duka kayan aiki.
He had the power.
Yana da iko.
He had the influence.
Yana da wato mutane.
He can be in his room and just by instruction, the whole thing will be completed.
Zai iya zama cikin ɗakinsa kuma ya ba da umarnin kuma komai ya cika.
But can we now see if that's exactly the mind of God for David?
Amma sai mu iya duba cewa wannan nufin Allah ne ga Dauda.
In verse 18.
A 18.
And the Lord said unto David my father, "Whereas it was in thy heart to build an house unto my name, thou didst well that it was in thy heart."
Amma duk da haka ba za ka gina haikali ba.
Verse 18. Okay.
Okay. Amma Ubangiji ya ce wa tsohona Dauda, ya ji daɗin niyyarka, amma ba za ka gina mishi haikali ba.
Now, God commended the thoughts that entered the mind of David.
Yanzu Ubangiji ya jinjina wa irin niyyar da Dauda yake da ita.
God said, "It is good you think of it.
Ubangiji ya ce, Yana da kyau domin ka yi tunani domin haka.
It is good you work towards achieving it.
Yana da kyau domin ka yi tafi kana tafiya domin ka cika wannan abun mamaki ne.
That is wonderful. That is good.
Yana da kyau.
I thank you for that."
Na gode maka domin wannan.
So it is not wrong for us to think of something good.
Ba abu mara kyau ba ne mai tunanin abu mai kyau.
It is not evil for us to have good intentions of achieving something great.
Ba abu mara kyau ba ne domin mu niyyar a cimma abu mai kyau.
But we should be very, very careful so that we don't do good thing in a wrong way.
Amma dole mu kiyaye. Kada mu yi abu mai kyau a hanya mara kyau.
Now let's look at verse 19.
Mu duba aya 19.
Nevertheless, thou shalt not build the house.
Amma duk da haka Ba zai gina min haikali ba.
That is God telling David.
Wato Allah ke gaya wa Dauda.
Yes, it is good you thought you had that thought.
Haka ne, yana da kyau kana da wannan niyya.
But David, it is not my program for you to build.
Amma Dauda, ba shiri na ba ne kai gini.
You shall not build the house.
Kai ba za ka gina wannan gini ba.
You will not build the house.
Ba za ka gina wannan gida ba.
But the house had to be built.
Amma ya kamata a gina gidan.
Who will do it?
Waye zai yi wannan ginin?
Let us continue verse 19.
Mun karanta aya ci gaba da 18.
But thy son
Amma ɗanka
that shall come forth out of thy loins,
wanda aka haifa maka
he shall build a house
zai gina haikali
unto my name.
Domin sunan Ubangiji sunana.
David, you will not build the house.
Dauda, kai ba za ka gina wannan gida ba.
You will not build the house.
Ba za ka gina wannan gidan ba.
But your son that shall come forth out of thy loins.
Amma ɗanka Wanda ya fito daga gidanka.
Look at it very well. That shall come forth out of thy loins.
Wanda ya fito zai gina haikali domin sunan Ubangiji.
Because my translation is saying that shall come forth, and you are saying that has come forth. That's why I say look at it very well. Amen.
Amen.
So your son that shall come forth
Ɗanka wanda za ka haifa,
out of thy loins,
wanda za ka haifa,
he shall build the house.
Shi ne zai gina maka gida.
He shall build the house.
Shi ne zai gina gida.
You now see that God was already spelling out Solomon's purpose ever before he was born.
A nan za mu gane cewa Allah yana kawo dalilin Suleimani tun kafin a haife shi.
What is the arrangement of God concerning your life?
Menene shirye-shiryen Allah a cikin rayuwarka?
What is the intention of God? What is that thing that God has ordained that should be carried out through you?
Menene abin da Allah yake so ya fito ta wajenka?
Are you in it?
Kana
Are you in it?
Ok, kana kan wannan?
Are you doing it?
Kana yin sa?
Are you pursuing it?
Kana bin wannan?
That thing you are doing right now,
Wannan abin da kake a daidai wannan lokaci,
is that God's purpose for your life?
Wannan dalilin Allah ne a cikin rayuwarka?
Where you are now, is it the place God wants you to be?
Inda kake yanzu, Gurin da Allah yake so ka zauna ne?
What you are doing, is that what God wants you to do?
Abin da kake aikatawa, Abin da kake so, abin da Allah yake so kai ne?
By the special grace of God, we are stepping here for this week.
Ta wajen alherin Allah, Za mu tsaya a nan a wannan sati.
But before we stop,
Amma kafin mu dakata, ina so in ƙarfafa ku
I want to encourage you to know the will of God for your life and pursue it.
ku san dalilin Allah cikin rayuwarku kuma ku bi haka.
And the moment you know the calling of God over your life,
Da zaran kun san kiran Ubangiji cikin rayuwarku, ku karɓe wannan kira.
embrace it. Even if it look difficult, even if when it look unprofitable, when it appears there is nothing you are going to gain there, once you have the assurance that this is God at work,
Ko abin ya zama da wahala, ko ya zama ba riba, ko ya bayyana cewa ba abin da za ka samu a cikin wannan. Idan kuna da tabbacin cewa wannan Allah ne, ku ɗauka ku ci gaba da shi.
take it up and continue. This same God will help you.
A wannan Allah zai taimake ku.
By the special grace of God, we are stopping here tonight.
Ta wajen alherin Ubangiji, za mu tsaya a nan yau.
We are trusting God to continue next week, this same time on this same channel.
Muna gaskata Ubangiji za mu ci gaba sati mai zuwa. A daidai wannan lokaci a wannan kafa.
Remember, we are still on this topic,
Ku tuna da cewa muna cikin wannan Kan magana.
Your calling.
Karɓan kiranka.
You cannot afford to miss it.
Ba za ka iya wato rasa shi ba.
So by the special grace of God,
Ta wajen alherin Allah,
we hope to be with you again this same time, on this same channel, Come next week, Saturday.
muna begen sake kasance da ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa. Ku zo ku Asabar mai zuwa.
Remain strong in faith, committed to reading the Word of God, committed to living the life that is in accordance with the Word of God,
Mu tsaya da ƙarfi cikin bangaskiya, miƙa kai zuwa ga karatun nasi, miƙa kai domin zama rayuwar da take daidai da maganar Allah,
committed to pursuing the purpose of God for your life.
miƙa kai domin cin burin Allah a cikin rayuwar mu.
It shall be well with you.
Zai zama mana da kyau.
God bless you, keep you, and strengthen you in Jesus' name.
Allah ya albarkace ku, ya kiyaye ku, ya kuma ƙarfafa ku a cikin sunan Yesu.
Have a beautiful night rest and good night.
Mu samu dare mai kyau Sai da safe.